Malama Kande, muna muku barka da zuwa.
To, mun gode sosai.
To, ga ku a kamfanin Leadership. Menene dalilin kawo wannan ziyara ta ku?
To, gaskiya sai akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin sashen Hausa na CMG da Leadership Hausa. Don haka a wannan karo sai mun ce sai tun da mun zo Nigeria ziyarar aiki, sai ya kamata ko kuma dole ne sai mu zo Leadership domin mu gana na idanunmu a kan wannan kyakkyawar kuma kyakkyawan abokin hulɗarmu.
To, mutane ga suna mamaki kuna magana da Hausa kuma ga ku mutanen Sin. Menene sirrin abu?
To, hakika dai sai na koyi harshen Hausa a jami'a. Wato, kullum mutane suna cewa ko kana zauna a Nigeria ko a Niger, ai ba haka ba, sai ni sai wani wata ɗaliba ce mai koyon harshen Hausa. Kuma dalilin da ya sa na koyi harshen Hausa shine saboda wato yayin da nake sakandare, sai ina da sha'awa, sai na nuna sha'awa sosai akan labarin Afirka. Amma a wancan lokaci gaskiya ban san wato Hausa ko kaɗan ba. Sai na san namun daji, kuma na san kamar ƙasar Masar, Nigeria kawai. Lokacin da neman shiga jami'a, to na samu labarin cewa jami'ar koyon harsunan waje ta Beijing sai tana ɗaukar wasu ɗalibai masu koyon harshen Hausa. A ganina wannan ta zama wata dama gare ni, wato wajen ƙara fahimtar Nigeria da kuma Afirka gaba ɗaya. Don haka ma ya cewa sai dukan ikon Allah ne.
To, a ƙarshe, me ya fi baki sha'awa a wannan ziyara da kika kawo Leadership?
Ban sha'awa, wato gaskiya da na shiga wannan kuma ce wannan ya ce haraba ko harabar gini na Leadership, na ji mamaki, kuma wannan gine-gine da ke Leadership ya burge ni ƙwarai da gaske, yanda sabo ko kuma dukkan abubuwa yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan kuma na ga wasu kuma ce abokan aikinmu, ko da yake sai ba mu gan juna ba a baya ba. Sai na ga wasu sunansu a ƙasan labaran da muka tura. Sai a wannan karo sai na gana na idanunsu, sai na gaida su fuska da fuska, ina ji farin ciki sosai.
To, mun gode.
Ok, ni ma na gode. To, amin, amin.
Be part of our brand. Leadership for God and country.